Ɓangaren Raha da Hajiya Sadiya kuwa, iskancin da suke bazawa juna sai abin da ya ci gaba. Yau ma kamar kullum Sadiya na zaune a falo tana karatun jarida, sai ga Alhaji ya fito shi da Raha, sai shagwaɓa take zuba mai, wai sai ya goya ta. Kallo ɗaya Sadiya ta yi musu ta kawar da kanta, sai ga Abida ta fito tana kallon uban nata cike da takaici ta ce, "Daddy, wai me haka? Wannan wani irin cin zarafi ne kake wa mahaifiyata? Ya za ka tasa yarinya sa'ar 'yar cikinka a gaba tana baza iskanci? Wannan ai zubarwa da kai girma ne wallahi." Alhaji kuwa kunya ce ta kama sai ce, "Raha, shiga ciki, ina zuwa. Sorry mamana, wallahi ba haka ba ne, kawai abin ne ya zo haka, amma ki yi haƙuri. School za ki je ne?" Kallon banza ta yi mai ta nufi hanyar fita, ya bi bayanta yana faɗin, "Haba mamana, fushi kike da ni? Please sorry, insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba, kin ji?" Kallonsa ta yi ta ce, "Daddy, idan har kana ganin kimar sunana to ka daina biye ma wannan yarinyar tana juya ka a gaban Mommy, saboda ai cin zarafi kuke mata." Alhaji yana masifar son Abida saboda sunan mamansa ne ya saka mata. Kamar su ɗaya, yanayin maganar ta ma haka, shi sa baya ganin laifinta. Duk abin da ta yi a gidan sai abin da take so shi take, sam baya son ganin ɓacin ranta. Riƙo hannunta ya ce, "Sorry mamana, mu je na kai ki school ɗin." Ta ce, "Daddy, kawai ka je ka zauna ka ba wa Mommy haƙuri, ni direba zai kai ni, sai na dawo." Ya ce, "A da lafiya mamana." Ya koma ciki, bai tarar da Sadiya a falo ba. Sama ya haura bedroom ɗinta ya shiga, gefen gado ya tarar da ita zaune ta rafka tagumi. Wani iri ya ji ba daɗi. Gefen ta ya zauna ya ce, "Sadiya, please ki yi haƙuri da abin da ya faru, don Allah ki yafe min." Sai lokacin ta ɗago suka haɗa idanu ta ce, "Shikenan, Allah ya sa da gaske kake, saboda na san saboda mai sunan Hajiya ne ka zo nan." Ya ce, "Ba haka ba ne Sadiya, kin san ina son ki fa, na yi kewarki sosai matata." Ya faɗi yana kai hannunsa jikinta. Janyewa ta yi tana faɗin, "Mm, ka je can inda Raha take, mai sabon gidan daɗi ba irin na tsohuwa ba." Rungume ta yi a jikinsa yana faɗin, "Haba Sadi, me ya haka? Please ki yi haƙuri mana, ke ma kin san ban da kamar ki, ke ta daban ce har abada. A bar ƙauna ta." Ya faɗa yana shafo breast ɗinta da suke masa gwalo ya ce, "Na yi kewarsu sosai matana. Kankana uwar ruwa." Wani murmushi ta yi tare da limshe idanu yadda yake murza kan breast ɗinta har ta soma jiƙa pant ɗinta. Da yake ya san lagon matarsa, ai tuni ya soma rikita mata lissafi. Bata san lokacin da ta fara mayar masa da martani ba. Nan fa suka rikita juna saboda an jima ba a haɗu ba. Aka shiga kashe arna ana buga sha'ani mai capacity. Alhaji kuwa tun da ya shiga gidan daɗin Hajiya Sadiya bai ƙara gane abin da ke faruwa ba. Don wata duniya ya ji kansa wacce bai san yadda zai misalta daɗinta ba. Raha kuwa jin shiru-shiru bai dawo ba har kusan awa ɗaya da wani abu. Ta fito baya falo, ɓangarensa ta nufa amma baya ciki. Za ta sauko ƙasa kenan ta ji ihunsa a bedroom ɗin Sadiya, sai santi yake zuba gidan daɗinta ya fi zuma daɗi. Wani irin ba daɗi ta ji a ranta, kishi ya kama ta kamar ta je ta same su amma ta kasa, sai Safa da Marwa take a falo. Ga ihunsa da take ji yana ƙaruwa kamar wanda ake yankawa. Dole ta bar falon ta koma fat ɗinta, zuciyarta na zafi. Ni ko na ce sorry 'yan mata, haka kishi yake, ai abin ba daɗi sai haƙuri kawai da kai zuciya nesa. Kuka ta sha sai da kanta ya soma ciwo. Alhaji bai ba san tana yi ba dan yana can suna shan daɗi shi da Sadiya. Ɓangaren su Saudat kuwa da ƙyar ta yi wanka tana jiran shigowar Aiman. Ta sa ya yi wa Aiman rashin mutunci don har kwallin mallaka ta shafa. Ɓangaren Aiman kuwa gaban Aiman ya ƙarasa yana faɗin, "Haba honey, me ya zafi haka? Please ki yi haƙuri ki yafe min. Bai kamata ki fushi da ni fa fa." Wani kallon baka da hankali ta yi masa ta ce, "Ka ga malam, ka fice min a ɗaki, ka je can gurin Saudat wacce ta fi ni komai." Tana gama faɗin haka ta fita falo. Ta bar sa nan tsaye. Bayan ta ya biyo tana zaune kan kujera ya durƙusa gaban ta ya kama hannunta ya ce, "Na san na yi kuskure Aima, ki yi haƙuri don Allah, wallahi ba a san raina na aikata haka ba. Gaba ɗaya bana cikin hayyacina. Ban san abin da ya shiga kaina ba, amma ya kamata ki yi min uzuri, ban taɓa aikata miki haka ba sai wannan karan. To ki yafe min. Aima, ke fa kin fi kowa sanin waye ni. Saboda me zaki ɗauki zafi haka please?" Ya faɗi yana matsa hannunta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shikenan, babu damuwa, komai ya wuce, amma dan Allah next time idan na kira kana tare da matarka kar ka ɗaga min waya saboda ka cutar da zuciyata da kunnuwana saboda sauraron abin da zai kashe ni." Rintsa idonsa ya ce, "Sorry my wife, wallahi ba ni na ɗaga wayar ba, akasi ne aka samu. Na yi miki alƙawarin haka ba zai sake faruwa ba. Kin ji gimbiyata?" Ɗaga mai kai ta yi, ya ce, "Ba za a yi min murmushi ba mai tsada?" Bata san lokacin da ta yi mai ba, suka wuce fat ɗinsa. Ta haɗa mai ruwan wanka ya yi, ya shirya, ta fito da abinci suka baje a falo suna kallon TV. Ya ce, "Honey, Ni dai mu je ciki, wallahi a matse nake, na yi kewarki sosai. Kallonsa ta ce, "Tun yanzu? Ƙarfe 10 fa, ka bari sai nan zuwa 11 haka." Turo ƙofan da aka yi ya hana masa magana, ganin Saudat ce kamar wadda aka jefo. "Ke baki iya sallama ba ne? Haka kawai ki faɗo ma mutane ba sallama kamar ɗakin ki? Dalla fita ki ba wa mutane guri." Ya faɗi yana galla mata harara. Saudat kuwa mamaki abin ya bata. Gashi dai sun haɗa idanu amma sai ruwan masifa yake surfa mata. Babu alamar kwallin yayi tasiri. Ta ce, "Aiman, ni kake wa tsawa kana korata akan wannan figaggiyar magen tunda ta dawo gidan nan na ga tunda ta dawo gidan nan? Ai na ga da bata nan a tafin hannuna kake, amma shikenan mu je zuwa. Tunda an je gurin boka da malamai an zuba ma a ruwa ka shanye, dole ka gaya min haka bayan ka gama sukuwa a kaina kana ihun daɗi kana santi. Ke kuma wallahi ki guji ranar da za mu haɗu ni da ke." Tana gama faɗin haka ta fita. Shi kuwa Aiman kamar ya bi bayan ta haka yake ji, saboda tana fara magana ya kafe ta da idanu, wani irin baƙon lamari yake ji. Aima ce ta dawo da shi daga duniyar tunani tana faɗin, "Baby, mu je ciki, na fara jin bacci." Tana faɗi ta kai hannunta jikinsa, wani ƙamshi ya daki hancinsa, ai tuni ya manta da wata Saudat. Suka wuce turaka. Tun a bakin ƙofa ya fara rungume ta yana kaiwa lips ɗinta cafka, ya fara sakan mata da wani hot kiss ta ko'ina. Aiko ita ma ta mayar masa da martani cikin zafin nama, take mayar masa cikin salon ƙwarewa da sanin laggon mijin nata. Ai kuwa ta rikita shi da iya kiss, tsayuwa ta gagare su, suka zube a kan bed. Yana janye rigar baccin da ke jikinta, ya kafa bakinsa a kan breast ɗinta, ya fara wani irin sha yana lailaye kan nipples ɗin yana murza ɗaya. Ai tuni Aima ta soma fita hayyacinta saboda wani irin salo yake mata mai rikitarwa da tsayawa a zuciya. Gangarawa ya ƙasanta, abin nata duk a jike yake da ruwan madara. Wani irin nishi yayi wanda ya ƙara tayar mata da sha'awa, ya kafa bakinsa ya fara lasa har zuwa kusurwan gidan daɗin. Ai kuwa Aima daɗi ya kai mata har wuya, sai nishi take mai da jan numfashi tana wani shan yaji. Sai da ya kusan sumar da ita ya ɗaga mata ƙafa ta yo kansa ta fara yi wa Hajiya babbarsa shan alatsi na uwan mai ƙarya. Ai kuwa ya soma gurnani yana ihun daɗi kafin aka shiga babban lamari. Wani uban ihu ya saka yana banƙarewa kamar wanda ake yankawa. Lokacin da jirginsa ya ratsa hazo, wani azababben daɗi yake ji na kwasarsa. Ai tuni ya fice daga hayyacinsa ya shiga wata duniya ta daɗi wacce bai san yadda zai fasalta ta ba. Sha'ani kawai suke baza, Aima na yi mai kukan daɗi, sai kalamai suke gaya wa juna na soyayya, suna rikita juna sosai a fagen daga. An ci uwar sabada gidan daɗi yayi kuka sai da hawayensa suka kusan ƙafewa. Har sai kusan ƙarfe 3 na dare suka baje suna baccin gajiya, saboda ko sallah asuba a makare suka yi ta, ƙarfe 6 na safe bacci suka koma. Bayan an ƙara kashe arna. Dan jiya Aima ta dawo masa sabuwa dal, ko gajiya baya yi da haƙarta, ita ma haka saboda gyaran jikin da ta sha. Ko gajiya bata ji a jikinta ba. Basu farka ba sai ƙarfe 12 na rana. Da sauri ta fito kicin ta shiga ta soma ɗaura musu abin da za su ci. Bata jima ba ta kammala komi ta wuce part ɗinta. Wanka ta yi ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Ta yi kyau sosai sai ƙamshi take bazawa. Ta fito falo ta tarar da shi zaune, ya yi shigar manyan kaya, ya yi kyau sosai. Murmushi suka sakar wa juna, ta ce, "Barka da safiya my jannati." Ya ce, "Barka dai my wife. Da fatan kin tashi lafiya, ya gajiya?" Ta ce, "Lafiya alhamdulillahi. Mu je ka ci abinci, an kammala." Okay ko ya faɗi suka haura gurin cin abinci, suna ci suna hira har suka kammala. Ya ce, "Babe, je ki ɗauko mayafinki, za mu je unguwa." Okay ta faɗi ta shiga ciki. Mayafi da jaka ta ɗauko ta fito. Ya riƙe hannunta suka fita har gurin motocinsa. Bayan sun shiga direbansa ya zo su fita don yau iko yake ji. Sai da suka kama hanya ce, "Sir, ina muka nufa?" Ya ce, "Company." Ba su jima ba suka ƙarasa ma'aikata. Kowa na kawo musu gaisuwa, hannu kawai yake ɗaga musu. Babban ofis ɗinsa suka shiga. Dama ya sanar da su tun da safe yau akwai meeting ƙarfe 1:30 na rana. Bayan sun hallara ya soma jawabi, ya gabatar da Aima a matsayin CEO na wannan kamfanin. Ai kuwa Aima ta rikice da wani farin ciki da ya kama ta, sai hawaye kawai suke wanke mata fuska. Ya ja hannayenta suka fita zuwa gurin mota. Rungume sa ta yi ta saki kuka. Ya ce, "Haba honey, me haka don Allah? Please ki adana, bana so, idan ba haka ba na yi fushi." Share hawaye ta yi ta ce, "Yanda ka faranta min, Allah ya faranta maka fiye da haka. Allah ya shiga lamuranka ya dafa mana. Allah ya ƙara wa mama lafiya da nisan kwana. Allah ya bar mu tare har aljanna. Allah ya ji ƙan Abba ya gafarta mai." Ya amsa da amin yana lumshe ido saboda ya ji daɗin addu'an sosai.
Jan mota direba ya basu zame ko ina ba sai inda yake sai da motoci. Ya ce ta zaɓi wacce take so, ai kuwa gaba ɗaya ta ruɗe, shine ya zaɓan mata GLK fara tas mai baƙin glass. Ya ce direba ya koma gida, da motan Aima za su dawo. Ranar yawo suka yi sosai, shagon siyar da wayoyi suka shiga, ya ɗauko mata iPhone 17 Pro suka fito saboda shagonsa ne. Ranar dai Aima ta ga gata a gurin Aiman ba kaɗan ba.